Wannan sabon ƙungiya an zo da cuta ADC, talaka ba ta ita yake ba.
Honorable, wani zai ce jam'iyyar nan da alama ta girgiza ka har kake Maganganun ta siyasa.
Ta ina? Ba da Allah. Yau ba ta girgiza na ce maka 'yan jiran tsammani ba dan APC. Da Allah ka daina wannan magana. Akwai taro da Injiniya Tukur Hassan Tingilin ya kirawo. Zan turo ma bidiyon shi ka sa mana shi a nan Katsina Post. Injiniya Tukur Hassan Tingilin, abin nan MD na Water Board. Ka ga irin mutanen da ya tara. Ka sannan ka kalli wancan taron da na ce maka a zaure aka yi shi. Saboda ina so a riƙa yin abin da hujja ne, ba wai roman baka ba.
Gashi kuma an shafa, za a iya cewa makonni ba a ji muryarka ba a Katsina Post. A ɓangaren siyasa, ya kake kallon yadda ake tafiyar da gwamnatin jihar Katsina?
To, a siyasance mu ba abin da za mu yi Allah sai godiya. Kuma kamar yadda ka faɗa, gaskiya na daɗe sai dai ina biyan platforms wayanda 'yan siyasa ke firarraki. Kowa in na zo sai na kalla from A to Z, ina bi ina gani. So kuma wani abin mamaki ne ma, abin dariya da na gani gab da na ga ranar da shugaban ƙasa ya rasu, wasu mutane suka yi wani taro a wani zaure, wai yar guguwa ta taso ta siyasa. So ni da na kalla abin ma sai abin ya ɗaure min kai.
Manyan ɗakunan taro ne aka yi, zaka ce masa zaure.
Eh, da Hausa ya sunan su?
Ɗakin taro.
Zauren taro.
Babba.
Zaure ne, a zaure ne. Sun rihe kansu a cikin zaure sun yi taro. Wanda wannan taron in ka kalle shi da waɗanda ke cikin gurin, to abu ne wanda za ka tausaya musu da maganganun da suka yi. In ka kalla sai ka ga sun zama ma abin tausayi. Ba wai Yawwa, alhamdulillah.
Kamar yaya?
Su dai waɗannan yara da suke kawo huluna nan suna zuwa kana kafa musu kyamara suna surutai, waɗannan mun masu uzuri, ai ba su san ma me ake ba. Amma dai su waɗanda suke dilmiyar da yaran, to su ne abin tausayi. Wani irin desperation ne ya samu mutum ya ruɗe ya mance abin da ya baya, abin da aka wuto baya da halin da ake ciki yanzu. Wai sun zo yaƙi wai da talauci da yunwa da rashin tsaro. Sai ka rasa to su wane ne suka kawo talaucin, su wane ne suka kawo yunwa, su wane suka kawo rashin tsaron.
To ba a tuba.
To idan an tuba misali, he a ga wasu ne ba waɗannan ba. Mutum ne ya riƙe dama, kayi magatakarda ɗaya, kayi magatakarda biyu, kayi magatakarda uku, wanda kai da kanka ka ce ka zauna da biro kawai ka bada approval as gwamna ne baka ba da ba. Amma dai a haka ka zo cikin yara wai kana aukun tara mutane. Ka kalli taron da APC ke yi, ka kalli taron da APC ke yi, kai hatta jam'iyyar nan ta 'yan jiran tsammani, ka kalli taron da suka yi a ranar, ka kalli taron da suka yi a ranar.
Ai su sun ce ba su biya kowa ya zo ba.
Ba su biya kowa ya zo ba. To shi wancan taron wa aka biya?
A'a, sun ce biya aka yi.
Cewa suka yi, ai cewa suka yi, ai waye ya biya wani? Hidimar siyasa ne yanzu da tashi na zo na wani ya biya ni? Wa ma san zan zo? Hidima ta ce ta sa kaina. Yanzu in bari za ka yi ka ce nan a zo nan, a cika maka nan APC su zo su yi ta magana. Duk wanda ka ga yana yi ra'ayin shi ne. Bai yiwu ku kawai daga mutum ya rasa ya yi takara ya waɗi kawai ka fusata, ko ka nemi mukami ba ka samu ba kawai ka fusata ka ce wai ka zo da wata jam'iyya an zo da cuta, ku fusatattun abin nan yan ƙungiya kun zo ku kun zo da siyasa Ƙungiya ce, yan ƙungiya ne.
Jam'iyya ce ba ƙungiya ba, honorable.
Yi wannan taron yau ina da ƙungiyar da in yanzu na kira taro wallahi yayi wannan taron. Yanzu in muka kira taro yayi wannan taron. Kai ka bari chairman ɗina na ƙaramar hukuma za mu yi taro, za mu gayyato ka, ka zo ka haska mana live. Mu ba za mu kulle kanmu a zaure ba. A hilin Allah tantagare hilin Allah za a yi taro, irin taron siyasa ba taron ƙungiya ba. Kuma za ka ga mutanen da za mu tara. Ai abin akwai tashin hankali na gama daban tausayi. Lokacin da ake sayan masara ₦3,000 tiya shine ake jin daɗi, ko lokacin da ake sayan tiyan masara ₦1,000 shine mutane suke cikin yunwa? Wani lokaci ake cikin yunwa? Ya kamata a ce mutum in zai magana ma ya san wace irin magana zai. To amma ba mai mamaki ba, tunda misali mun ga shi Ahmadun Sugungum yake ya zo ya ma rasa shi me zai ce, ya ruɗe. Shi ma maɗa na hilin samjin da ya zo yake ta surutu, shi ma ya rasa me zai ce. To abin ka ma rasa ma wai gwamma shi wancan dogo Mai Takwasara na Makera, shi ba ma mu mamaki da shi daman bai saba ganin jama'a ba, bai saba ganin jama'a ba.
Kuma a nan gurin ai an yi magana a Garzayo, a jikin wa'inda yaran shi ɗan a Garzayo ɗin. Dama wani ya taɓa gamin wallahi wannan a Garzayon comedy ce. To yanzu da bai kan kujera, ai ta tabbata comedy ce. Ko ka ƙara jin wata ƙungiya a Garzayo? Ba ta. So duka abin labari ne. Su a tunaninsu za su iya talaka ba ta wannan ma abin yake ba. Wannan sabon ƙungiya an zo da cuta ADC, talaka ba ta ita yake ba.
Honorable, wani zai ce jam'iyyar nan da alama ta girgiza ka har kake Maganganun ta siyasa.
Ta ina? Ba da Allah, yau ba ta girgiza na ce maka 'yan jiran tsammani ba dan APC. Da Allah ka daina wannan magana. Yanzu fa ina so ka fahimta ka gane, ka ɗauko a Malam Ibrahim Masari kaɗai, wazirin Tinubu, mujaddadin Tinubu, ka ɗauko shi shi kaɗai a jam'iyyar APC, ya yi duk wannan tarkacen da kake magana. A nan cikin garin Katsina mutum nawa ya tura federal? Idan ka ce Karaɗo, mutum nawa ya tura federal? Idan ka zo ya sunanta Daura, mutum nawa ya tura federal? Wa'anda duk yanzu suna da mukamai. Kama aje Ina zuwa, ka aje.
Ai suke da gwamnati.
To kuma duka mutanen nan da aka sa, babu wanda bai yi wa'ancan mutanen ba. Idan kai da kanka ko yadda baka da adalci, ka san da an ce PDP a da, da an ce Shema ya a ce Fataha. To yanzu Shema yana tare da mu, ko ba gane ba? Yanzu idan ka ɗauko ya sunan shi, irin su ɗan Giwa a Daura, idan ka ɗauko ko da shi Nasiru Zangon Daura sanata, duka ɗauko ire-iren wa'annan mutanen, ya za a yi ka haɗa su da wannan kane? Shi wannan ɗan Kaduna El Rufa'i, mu ba mu magana shi. Dalili, ai da kan shi da ya zo ya kalli Katsina, ya kalli abubuwan da mai girma gwamna ya ce Katsina babu canji, ya saki Katsina ba canji, ko da za su yi takarar gwamna ko ina banda Katsina. To da haka ba ta shi muke ba. Amma dai shi Ahmadu Sugungum da Muɗa na Hilin Samji su ne muka ga sun ruɗe, sun sa kansu cikin wani hali wanda kuma bai kamata ba.
Kuma suna ganin ku ne kuka ruɗe taron da suka yi, kuma sun
Ba sun ce zaɓen 2027 zaɓen talaka ne da mai mulki ba? To Allah ya kai mu 2027 da. Ai ko dai kai makaho ne kai, ka san ba a taɓa lokacin da aka kashe manyan 'yan ta'adda irin wannan lokacin ba. Kai nan yanzu mutum ya sa wayar shi, ya share screen ɗin wayar shi a wannan shahin naka, za a ga labarai da ka kawo barkatai na nasarorin da jami'an
tsaron sun ce za su ƙara ƙaimi su yi abin da
Yo, wanda ya ce jiha ba ta iya samar da tsaro, kai kana wannan magana? Ko ba nan ka sa mana labarin shi ba, yana nan surutun nashi wanda da ce wanda ya kalla ya ban tausayi, tufka ce cike da warwara. Haji Mustapha, duk yadda katiwa ka ta lalace, duk yadda kake ganin katiwa ka ta lalace, wallahi ta yi mun kara. In kuma kana in ka raina katiwa ka, je ka shiga mun kare, kaga daga nan ina za a yi da kai. Saboda haka wannan duk wani abin nan
shirbici ne. Kana magana mai cike da zaurance, wai mine ne katifan nan, mine ne makara?
Ai shi mai kallo ya sani. Ni magana da nake da 'yan siyasa nake yin ta. Wanda ba ɗan siyasa ba ne ba zai san me nake cewa ba. Ban son ya sani, saboda na ga waɗannan duk da suke ko hula ka suna zuwa nan kana ba su microphone suna surutu. To ni ba ta irin su nake ba, ban so su gane maganar da nake. Amma dai su waɗanda muke magana domin su sun sani. Akwai taro da Injiniya Tukur Hassan Tingilin ya kirawo. Zan turo ma bidiyon shi ka sa mana shi a nan Katsina Post. Injiniya Tukur Hassan Tingilin, abin nan MD na Water Board, ka ga irin mutanen da ya tara. Ka sannan ka kalli wancan taron da na ce maka a zaure aka yi shi. Saboda ina so a riƙa yin abin da hujja ne, ba wai roman baka ba. Kai ka ɗauko min Dijima na Musa Matazu. Kai da kanka nan kake sa mutanen da yake ba ofa, yake ba ofa da ayyukan alherin da yake ya tara su, sun yi wannan taron. Ya ce su zo zai taru, wallahi sai ya yi taron da ya yi wannan. Ai ya ma yi wanda ma ya yin a Musa, shi a hili ya yi shi a bayyane, kuma ka sa taron a je a duba a ga bai yi wannan ba. APC wa ake magana? Har wani yazo yana wani zabura yana kyakkyarwa wai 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 Allah kai su 2027. To mu je 2027 din, Allah kai mu 2027 din, mu ga wa za a rihe. Ai an jaraba an gani. Mutum ne ya faɗi primary election, ya ce to bari ya tai faɗan kare mutunci, da ya ya iya kare mutuncin. Kuma inda ƙuri'un nan suke, Katsina ce, Malumfashi, Kafur muke da ƙuri'a, mu ne masu ƙuri'a. Kai kwa ka san ɓeran ɗinka ya yi kaɗan ya ce zai kawo Malumfashi. Ba a magana ƙawar dama ita ba ta da shariki, ba wanda ya isa ya ce zai shige ta. To mu a Malumfashin kanta Yanzu shi kanshi chief of staff da yake a gidan gwamnati yana ta ci gaba da haɗa kan, yana haɗa kan 'yan siyasa, kuma a haɗin kan yana haɗuwa. Waɗanda duk ke zuwa, duk wanda aka kira sai sun taɓo mu. Wane ya ce mana, mu zama ce musu magana banza ce. Wane ya ce mana, ta ya ce kai ka rabu da shi, magana banza ce. Abinda ma zai baka haushi, da ma a ce ma da suka rasa mulkin sun iya haƙurin zama cikin al'umma, ba su ba aiken su, to tsoron su ake ji kuma ya ƙara zuwa a dangwala musu saboda Allah. Aba Haji Mustapha, yau ka kalli ko ka je nan, ya sunanta, a Kankiya, ka je ka ji labari. Shin bayan rashin kujera an ƙara jin jana'iza, an gan shi wajen ɗaurin aure, an gan shi gurin jaje? Babu. To wa ake ji, wa talaka ke tsoro? Wanda zai zo kawai kai ba za ka zo ba ranar buƙata, sannan ka zo babbar riga, ka zo kai kake da babbar riga, a zo a ji tsoron ka a dangwala maka ƙuri'a.
Daga ƙarshe, wani kira ke gare ka?
Abinda daga ƙarshe zan ce shine, Bahaushe na cewa komai hanzarin asara tana jiran a samu. Domin ji su tun kan a dangwala ƙuri'a sun fara cewa ba za a yi adalci ba, tun ma ba a sa ranar zaɓen ba. So ma'ana suna jira a gama zaɓe su garzaya kotu. To ga hili nan ga mai doki. Talaka dai mun san insha Allahu zai rintuma mu APC ƙuri'a. Kuma muna kira ga su shugabannin APC, na taɓa wannan magana, ba za mu ce mun gama gari ga sallama ba, ba za mu ce duk ɗan APC kowa daidai yake ba. To inda matsala take a gyara. Kujerun da ake ganin sun samu naƙasu, suna da matsala, tunda wani na iya jama wani, to a rage, a yi ba mutum haƙuri, a tura mutanen, a ba mutanen da suke da al'umma dama. Mun sani wasu daman ɗabi'a su ce da sun rasa kujera sai sun bar jam'iyya. To APC ta kaddara cewa kila akwai wanda zai rasa kujera kuma ya bar jam'iyya, ko ana so ko ba a so, kuma ba za a iya ba kowa takara ba, dole wani ya haƙura wani ya samu. Amma mu muna da tabbacin cewa in Allah ya yarda ba mu da matsala da talaka, insha Allahu talaka zai ƙara zaɓen mu. Allah ya sa albarka. Assalamu alaikum.